Duk wani fitina nan ake kawa, duk abin da aka san zai halaka mu sai an kawo ta nan arewa. Ba duk mu addinin Allah muke kansa ba, duk da ba mu. Sun ƙayyade tun 2000 ake tunanin cewa an gama dukka da Najeriya gabaki ɗaya. In dai can ɓangaren arewa ne, an gama da musulmai. Sai kuma gashi nan har yanzu ana taɓa mun kaman ba mu taɓuwa, ana kashe mun ta hanyar ƙirƙiro mana ta'addancin, amma muna nan daram. Ko ina in ka je, musamman irin juma'an nan, za ka ga nan an cika an tumbatsa, can ma an cika an tumbatsa, masallatai juma'a har da na banza an buɗe, amma cika ake yi. To duk wannan yana gwada maka addinin na Allah ne, kuma ba a fasa ba, ana kuma kan addinin, kuma ba za a fasa ba. Allah ya ƙara tabbatar da digadiganmu. To yanzu kan gashi kamar da su ci nasara. Me nasarar da za su ci? Suna son su haɗa gaba tsakanin manya-manyan jagororin musulunci, shine Bafulatani da kuma Bahaushe. Ɗan Fodiyo ma Bafulatani ne. Farko sai suka zo suka fara zagin Ɗan Fodiyo, suka ce ai yaƙin da ya tabbatar da Ƙur'ani da hadisi shi ɗan ta'adda ne, kuma ya cuci arewa ne. Kaga suna gwada cewa ya cuci Bahaushe ne, Bahaushe ya yi gaba da shugabansa Ɗan Fodiyo. Kaga sun fito da wannan, har rubutu sun yi. Akwai kafirai da ma suke rubutu a intanet akan irin wannan magana. Bai musu tasiri ba, amma suna ci gaba, har kashe kuɗi suna yi. Suka fito mana da ɓangare na gaba, sun lura da cewa mu dai aure ya shiga tsakaninmu. Tun nan masallacin, na rantse da Allah, in ka je ka turke, ni dai dangi na kashi biyu ne, Fulani, Hausawa. Domin kakata ba Fulatana ce, kakana namiji kuma Bahaushe ne. Kuma ina da mata Fulani. Kuma haka ne? Eh, wanda yake da mata Fulani ya ɗaga hannun sangan shi. Ta ka gani duk kun ɗaga gar ɗagawa. Me yasa kuka ki ɗagawa? Duk ku Fulani ne, kuna jin kunya. Ba haka ba ne? Kuna jin kunya. To ba Fulatani an san shi da kunya dama. To don haka ina son gwada mana mu Fulani ne, mu Hausawa ne. In ka zagi Fulani, ka zagi kanka. In Fulani ya zagi Bahaushe, ya zagi kansa. Jininmu duk ya kunsu ga baki ɗaya a ƙarƙashin wannan ƙabilu guda biyu ne. To me yasa ake son a cinna mu faɗa? In an cinna mana faɗa tsakaninmu, to kenan mun fito ciki ɗaya, uwa ɗaya, uba ɗaya, yanzu an haɗa mu faɗa. To yanzu ga wani bala'i ƙarƙashin mutuwan sarkin Gobir, Allah ya ji kansa. Wani wuraren Bafulatani bai isa ya shiga ba, wani wuraren Bahaushe bai isa ya shiga ba. In wannan faɗa ta ɓarke tsakaninmu, na rantse da Allah da mu yi asarar rayukanmu kuma da mu cutar da kanmu. Duk da na san cewa ita fitina farkonta aka sani, kuma a farkonta tana da sha'awa sosai. Da ka ga mai yinta yana sha'awa, kuma mai yinta baya son a dakatar da shi. Shi yana jin daɗinta, kuma yana hango ƙarshenta da wurwuri a haukansa, amma bai taɓa ganin cewa a zuciyarsa shi ma ya san ƙarshenta ba. Farkonta ya sani, amma shi ɗan ne yake gwada maka ga ƙarshen, ai natijar da ta ba da mai kyau. Kuma ba yadda aka taɓa yin fitina ƙarshenta ta zama mai kyau. Allah ya ce, wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ku kiyaye fitinan da idan ta taso ba za ta tsaya ta shafi waɗanda suka jawo ta su kaɗai ba, sai ta shafi kowa da kowa, wutar daji ne. Ina musulmi da yake koran Bafulatani, ka saurari wannan aya. In ka canja addini, to ka canja addini. Ina Bafulatanin da yake son ya kori musulmi, in ka canja addini, ga wannan. Mu ƙara maka, Allah ya ce ku musulmai ne, innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu bayna akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Iyakan muminai ƴan uwan juna ne, ku daidaita tsakaninku, don haka da a muku rahama. Allah ya mana rahama. In dai ba ku daidaita kanku ba, to ba za ku samu rahama ba. In kun daidaita kanku kuma, da ku samu rahama. Aya na gaba, Allah ta'ala yake cewa ati'u Allah wa ati'u Rasul. Ya ku muminai, ya ku musulmai, babban abin da ya haɗa ku musulunci, Qur'ani. Ba kabila ne ta haɗa mu ba, abin da ya haɗa mu musulunci. Bafulatani musulmi ne, Bahaushe musulmi ne, Ko a wani ɓangare ana samun mutanen banza. Dan wani mutum ya je ya yi tsiya a cikin Hausawa, to ba shi yake gwada duk Hausawa mu 'yan iska ba ne. Haka kuma in wani Bafulatani ya je ya yi wani tsiya, ba shi yake gwada duk wani Bafulatani matsiyaci ba ne. Domin Allah ya ce, "Wala taziru waziratun wizra ukhra." Wata rai ba ta ɗaukar nauyin wata rai. Ko a lahira ne, wata rai ba ta ɗaukar nauyin wata. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a. Kuma kowane mutum bayi da komai sai abin da ya aikata. Wa anna sa'yahu sawfa yura. Aikinka kuma za a gani. Thumma yujzahu aljaza al-awfa. Allah zai saka maka sakamako mai daidai, cikakke inda ka aikata. To kun ga a ƙarƙashin wannan, kowa ya shiga hankalinsa, kowa ya shiga hankalinsa. Allah ya hana, kuma manzon Allah ya sake faɗa, "La fadla li arabiyyin ala ajami, wala li ahmar ala aswad, wala li aswad ala ahmar, innama bittaqwa." Manzon Allah ya ce babu ɗaukaka, babu wani falala da Balarabe ya fi wanda ba Balarabe ba. Wallahi Balarabe bai fi wanda yake baki ba. Ba Balarabin da zai ɗaga mana karan hanci dan shi a'a shi jinin ko yaren manzon Allah ne, wannan bai isa ba. Haka kuma ba wani Ba'ajame da ya fi Balarabe, haka kuma babu wani baki da ba wani farin mutum da ya fi wani baki, ba kuma bakin da ya fi fari. Wanda ya fi kowa, wanda ya fi kowa shine mai tsoron Allah. Wanda ya fi kowa shine mai tsoron Allah. Da haka kar wani ya ce mu mun fi wa'annan ko mun fi wa'annan. Wannan manzon Allah ya hana. Kuma manzon Allah ya sake faɗa, "Iyyakum wadh-dhann, fa inna adh-dhanna akdhab al-hadith, wa la tajassasu, wa la tahassasu, wa la tajassasu, wa la tahasadu, wa la tabaghadu, wa la tadabaru, wa kunu ibadallahi ikhwana." Manzon Allah yake cewa, "Iyyakum wadh-dhann", na muku gargaɗi da tuhuma. Adh-dhann a nan wannan Imam al-Qurtubi da sauran wasu malamai suka ce ma'anansa tuhuma, at-tuhumatu. Kar ku dinga tuhuman junanku. Sai ya ce, "Wala tajassasu", kar ku dinga CID junanku, bayi da kyau. "Wala tahassasu", kar ku dinga bin diddigin junanku sai kun samu mutane da laifi. Ban yi laifi ba ka ce sai ka kama da laifi. "Wala tahasadu", kar ku yi hasada ga junanku. Hasada kuma tana nan a jikin mutanenmu. "Wala tadabaru", kar ku yadda ku juya wa juna baya. Haka kawai in juya maka baya, Bahaushe ya juya ma ɗan uwansa, haka kuma Bafulatani ya juya wa ɗan uwansa, alhali abin da ya haɗa ku musulunci ne. "Wala tadabaru, wala tabagabu", kar ku yadda ku yi keta, ku yi kiyayya, ku yi gaba, wannan haramun ne. "Wala tabagabu", albugudu, kar ku yi. "Wa kunu ibadallahi ikhwana", ku zama bayin Allah ƴan uwan juna, ku zama bayin Allah ƴan uwan juna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, "Al-mu'min lil mu'min kal bunyan yashuddu ba'dahu ba'da." Manzo Allah ya ce mumini da ɗan uwansa mumini, musulmi da ɗan uwansa musulmi, kal bunyan, kaman gini ne, yashuddu ba'dahu ba'da, shashi da shashi suna ƙarfafa juna. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Ina wanda yake koran Bafulatani, ina Bafulatanin da yake koran Bahaushe? Yaya za ka yi da wayannan saƙon Ƙur'ani da kuma saƙon manzon Allah annabinka? Da ka bi na shaiɗan da kururuwan Iblis, ko kuma da ka bi na Allah? Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sake cewa, "Idzal taqal muslimani bi sayfayhima fal qatilu wal maqtulu fi nar." Manzon Allah ya ce idan aka samu musulmai guda biyu sun tashi sun daga takobi da su yaƙi juna, manzon Allah da ya ce da wanda ya daga, da wanda ya kashe, da wanda aka kashe, duk ƴan wuta ne. Sahabbai suka ce, "Hadha al-qatil, fama balul maqtul?" Wannan mun ji shi yayi kisa, lalle dan wuta ne, in an faɗa ya kama hankalinmu. To ya da ai wanda kuma aka kashe a ce shi dan wuta ne? Manzo Allah ya ce, ai innahu kana harisan ala qatl sahibihi, shi ma ya zo da kwaɗayi da huci da yunwa da son ya kashe dan uwansa, bai samu dama ba ne. Haramun ne. Hadisai da yawa akan wannan. Kuma manzo Allah ya sake cewa, "La zawalu dunya ahwanu inda Allah min iraqati dami imri'in muslim." Manzo Allah ya ce wallahi duniya ta gushe, babu ita kwata-kwata, ta cinna wuta a sama, ƙasa ya jijjiga, komai ba, duniyan gaba ɗaya ta halaka, Shi ya fi alkhairi akan a ce an zidda jinin mumini. Abdullahi dan Abbas yana kewayawa jikin ɗakin Ka'aba yana cewa, dubi girmanki, dubi darajarki, dubi martabanki a gurin Allah da mu kanmu. Ya ce wallahi jinin mumini, ran mumini ya fi ki daraja a gun Allah ta'ala. To ka kashe Bahaushe kuma mumini ne ɗan uwanka musulmi, ka kashe Bafulatani kuma ɗan uwanka ne mumini musulmi, yaya za ka yi? Usamatu an tura yaƙi, Usama ya tafi yaƙin nan. A wannan yaƙin da suka tafi cikin tawaga, sai aka samu ni shareren katon arne, in yayi kwanto kai ƙwararre ne ga ƙarfi, sai ya zubba da musulmi, in yayi kwanto sai ya zubda musulmi, yana ta halaka al'umma. Usama ya ce sai muka masa ƙofar rago, sai ya shigo. Shikenan mun ɗaga takwabi da mu datsa shi, sai ya ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yayi kalmar shahada. Sauran musulmai sai suka datse, suka dare. Usama ya ce wallahi sai na kashe shi. Suka ce kar ka kashe shi, yayi kalmar shahada ya musulunta. Ya ce yana kashe shi. Aka ce kar ka kashe shi. Ya ce innahu kana muta'awwidhan min as-sayf, ai yana yin kalmar shahada ne saboda neman kariya, ya ga takwabi ne ya datsa shi. Hankalin sahabban nan duk ya tashi, suna ganin ya kashe musulmi. Aka da wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, aka gaya manzon Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi, ya ce aqataltahu ba'da an qala la ilaha illa Allah? Aqataltahu ba'da an qala la ilaha illa Allah? Aqataltahu ba'da an qala la ilaha illa Allah? Ka kashe shi bayan yayi kalmar shahada? Usama, ka kashe shi bayan yayi kalmar shahada? Usama, ka kashe shi bayan yayi kalmar shahada? Manzo Allah yana gaya masa. Usama ya ce ban gushe ba, manzo Allah yana maimaita mu wannan kalmar, sai da na shiga cikin wani imuwa da tashin hankali. Yace sai da na yi burin a ce yau na musulunta ma, ya zama na yi abin a arne, yanzu kuma na dawo na musulunta, Allah ya kankare mun laifina. Kashe dan uwa musulmi haramun ne, zudda jini haramun ne. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. Bayin Allah na gari, ibadur Rahman, ba sa kashe ran da Allah ya haramta. Kuma Allah ya ce duk wanda ya aikata wannan ya jira fitintunu da bala'i. Aya ta ƙarshe, wa man qatala mu'minan muta'ammidan, wanda ya kashe mumini da gangan, kawai dan kana duban yare sai ka kashe shi da gangan, ba shi yayi kidnapping ba, ba shi yayi wannan abun ba, kace da ka kashe shi muta'ammidan da gangan, fa jazaohu jahannam, sakamakon sa jahannama ne, khalidan fiha, an kaddara masa dawwama a cikin wuta, wa ghadiba Allahu alaihi, Allah ya yi fushi da shi, wa la'anahu, Allah ya tsine masa albarka, wa adda lahu azaban azima, an kaddara masa dawwama har abada, azaba mai raɗaɗi har lahira, har duniya ta tashi ba zai fita wuta ba. Malamai suka samu saɓani akan wannan aya, me hukuncin wanda ya kashe mumini da gangan? Wasu malamai cikin sahabbai suka ce har abada in ya mutu wannan ya shirin tafiya jahannama saboda wannan aya. Wasu daga cikinsu akwai Abdullahi dan Abbas, ina tsammanin. Wasu daga cikin malamai suka ce a Allah zai gafarta masa. Me dalili? Suka ce ai قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. Ai Allah ya ce ya ku bayina da ku aikata mugunyan aiki, kar ku ɗebe tsammani daga rahaman Allah, Allah yana gafarta zunubi gabaki ɗaya. Tab, sai wancan malamai suka ce to ai babban magana, sai da Allah ya saukar da wannan ayan tukunna kafin ya zo ya saukar da wancan ayan cewa ba da a gafarta ɗin ba. Wasu sahabbai haka suka mutu cewa in ka kashe rai da gangan na mumini, wallahi Allah ba zai gafarta maka ba, da ka je wuta. Wasu suka ce a'a, Allah zai gafarta. Wannan saɓani ne na malamai, amma jumhurul malamai Allah zai gafarta. Muna roƙo Allah ya gafarta mana. Shi yasa manzo Allah ya ce man a'ana ala qatl imri'in muslim laqiya Allah yawm al-qiyamah maktubun bayna aynayhi hadha ayisun min rahmatillah. Wanda ya taimaka wajen kashe mutum musulmi, ko da da rabin kalma ne, ka faɗi rabi wani ya ƙarasa rabi, to za ka haɗu da Allah ran kiyama a fuskanka an rubuta a goshinka wannan ya ɗebe tsammani daga rahaman Allah. Wannan hujja ne daga cikin hujjojin wasu malamai da suke cewa Allah ba zai yafe maka ba. Abu na ƙarshen ƙarshe, Annabi ya yaƙi wannan Abinda ake son a kafa ta ɗin wa musulmi, musulmi je dakon hauka. Abinda Annabi ya yaƙa, yana ce zai yi yaƙin ƙabilanci. Annabi sallallahu alaihi wasallam farkon abin da ya fara yaƙa shine ƙabilanci, domin ya zo ya samu tsakanin Aus da Khazraj suna faɗa. Akwai faɗan da shekara 200 a tarihi, akwai shekara 50, akwai faɗan da ma bulogari ne a kanta aka kama rikici, aka dinga zidda jini, wa'annan su mutu, wa'annan su zo su gada, wa'annan su mutu, wa'annan su zo su gada, gaba ɗaya abu ya rikice. Sai manzon Allah tukunna ya zo ya yi da'awan musulunci. Wannan da in kana cikin wancan ɓangaren, in ka hauro wannan ɓangaren ka zama nama, in kana wancan ɓangaren, in ka hauro nan ka zama nama. Ai a haka ne Allah ya saukar da ayan nan akan sahabin nan da manzon Allah ya tura shi ya je ya karɓo zakka. Da ya je karɓo zakka, sai ya gagara ya je, saboda yana tunanin a jahiliya ya taɓa musu kisa kafin manzon Allah ya zo, dama in ka shiga wajen su ka zama nama. Sai ya gagara zuwa. To sai yana tsoron kare je su kashe shi duk da an musulunta din. To shikenan, sai ya dawo, sai ya ce wa manzon Allah, manzon Allah ya ce, "Ina zakkan da aka ce ka je karɓo wajen su?" Ya ce, "Wallahi manzon Allah, na je su bani sun hana ni, sun yi kusan sun duka har sun yi kusan kashe ni." Shine Allah ya ce manzon Allah ya daga tawaga su je su yaƙi wannan garin sakamakon sun hana zakka. Ya tura su je su yaƙa. Su kuma wa'ancan sun taso su kawo zakkan tunda ba zo karɓa ba, shi kuma ya kama hanya, su kuma sabai sun taho da su je yaƙan su, sai suka haɗu akan hanya, kowa ya hannu ta kyawu makirkita. Da mu je yaƙan ku ne, mu kuma da mu kawo zakka ne, ai an ce kun hana. A ƙarya ne. Aka je wajen manzon Allah, manzon Allah ya ji. Shine Allah ya saukar da ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Ya ayyuhal ladina amanu, ya waɗanda suka yi imani, in fasikai suka zo muku da magana, to ku nemi tabbaci, kar ku je ku afka ma wasu mutane da jahilci, sai ku wayi gari akan abin da ku aikata kuna nadama da ba ku yi ba. Allah ya hana manzon Allah irin wannan. To don haka manzon Allah da ya zo sai ya yaƙi wannan ƙabilancin da ke tsakaninsu ɗin. To sai manzon Allah ya musu wannan wa'azin, sai wannan kabilan suka musulunta, wayannan kabilan suka musulunta, wayancan masu gaba da wayancan masu gaba duk suka musulunta. To suna musuluntan nan gabaki ɗayansu, sai wanda ya kashe ubanka a jahiliya, kana gaba da shi, kana jiransa ka kashe shi, wallahi sai ka rungume shi, yana ƙaunanka kana ƙaunansa. Shi ma wancan rungume ka kana ƙaunan, duk ana ƙaunan juna. Kun ga Annabi ya yaƙi wannan abu. Shi yasa Allah ya ce wa allafta baina qulubihim, ka daidaita tsakaninsu ya manzon Allah. Law anfaqta ma fil ardi jami'an, da a ce ka ciyar da duk abin da Allah ya baka a duniya na kuɗi, ma allafta baina qulubihim, wallahi da ba da ka taɓa daidaita tsakaninsu ba. Walakin Allah allafa bainahum, sai dai Allah shine ya daidaita ya haɗa tsakaninsu. Innahu azizun hakim, saboda Allah shine mai mabuwayi kuma Allah shine mai hikima. Allah ya daidaita mu. Na ƙarshen ƙarshe aya da zan karanta mana akan wannan, ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha haqqa tuqati, ya waɗanda suka imani ku kiyayi Allah, ku ji tsoron Allah iya gwargwadon yadda ya kamata ku kiyaye shi. Ya ku waɗanda kuke son ku yi faɗan kabilanci, to ku kiyayi Allah inda ya cancanta ku kiyaye. Haqqa tuqati wala tamutunna illa wa antum muslimun, wala tamutunna illa wa antum, kar ku yadda ku mutu face sai kuna a matsayin ku na musulmai. Musulmi aka ce, ba Bafulatani ba. Ba ce kar ka yadda ka mutu kana Bafulatani, face kana Bafulatani, face kana Bahaushe, face kana Kanuri, face kana wata wani kabila ba, babu. Illa wa antum muslimun, face kuna musulmai. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, kar ku yadda ku mutu face kuna matsayin ku na musulmi. To na ga lokaci ya ja. Wadhkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna da ni'iman Allah da ya muku, idh kuntum a'da, ta yayin da kuka kasance abokan gaba. Kaga Allah yana tunatar da su gaban su na farko. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nar, da kun kasance kuna kan wani gaba na wuta. Me gaba na wutan? Shine wannan halin da kuke ciki na gaba, faɗan kabilanci. Ala shafa hufratin minan nar fa anqadhakum minha, sai Allah ya cire ku daga cike, tsame ku. To kun ga manzon Allah kuma hadisi ya inganta, Allah ya tsine ma wanda ya raya jahiliyan da na yaƙa. Haka manzon Allah ya faɗa. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين.